Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Secondary School kashi na 11. Yau ma sai da Jamsi ta bi Ibrahim zuwa wajen aikin shi, sosai ya nuna mata ɓacin ransa da kuma bibiyar rayuwar shi da take. Kallon ta yi cike da ɓacin rai sannan ya ce, "Wai dan Allah Jamila, ana dole ne soyayya? A da na so ki, amma yanzu ba na yi. To kuma sai ki damu rayuwata, ki hana ni sakat dan masifa. Duk kin bikin ishe ni, duk inda na je sai kin je. A hakan kike tunanin zan so ki? Baki da aji kwata-kwata. Idan kina son yin mutunci da daraja a wajen saurayi, ki bari shi ya bi ki, ba wai ke ki ta bin shi ba har wani gari." Sosai maganar Ibrahim ta yi wa Jamsi zafi, sai dai kuma ba ta tunanin wannan ihun nasa zai sa ta daina bin shi, domin kuwa sosai take son shi, ta kuma yi wa kanta alkawari sai ta aure shi ko ta halin ƙaƙa ne, ko da kuwa za ta yi yawo tsirara. Tana gama wannan tunanin ta juya ta fice mai a ofis ba tare da ta ce mai komai ba, da ƙarfi ta buga mai ƙofar. Da kallo ya bita yana tsaki haɗi da faɗin a ce mutum sun ba shi da zuciya a rayuwarsa. Haka Ibrahim ya wuni abubuwa kala biyu a zuciyarsa, tunanin Jamsi da Rufi, sai dai kuma na Rufi ya fi ƙarfi. Domin idan ya tuna yadda suka yi yau da safe sai ya tsinci kanshi cikin wani irin yanayi mai wahalar misaltuwa. Idan ya tuna yadda ta ce mai please sai kawai ya ji jikinsa ya hau wani irin yamami. Tsintar kanshi yayi kawai da son siya mata chocolate ɗin da take so. Don haka ya tashi ɗaya daga cikin masu aikin wajen ya aika ya siyo mai kwali ɗaya, sai bayan ya aika ne kuma yake ganin wai me yasa ma yake son siya mata. Gashi tunaninta duk ya dame shi, ganin abin yana neman yin ƙarfi ne yasa ya tashi ofis ɗin Hafiz ya tafi ko zai samu ya manta. Sabrufi ta zayyane wa Farida yadda suka yi da Ibrahim yau da safe. Ai kuwa sun sha dariya kamar me. Nan Farida take ƙara bata wasu shawarwarin, sannan kuma ta kawo mata wasu daga cikin irin turaren da take amfani da su. Har sauri yake ya shiga gidan sanda ya dawo cike da tunanin ko ta yi bacci saboda 10 saura. Bai taɓa kaiwa wannan lokacin a waje ba. Zaune ya same ta tana danna wayar hannunta, duk da cewa ba babba bace, amma gyam take a ciki. Ji ta yi kawai ya sauke ajiyar zuciya wanda har sai da ta fito fili. Rufi da ke zaune ta tashi tsaye tana faɗin, "Ina ka tsaya kai dare haka, gaba ɗaya ka sa hankali na ya tashi." Duk wannan maganar tana yi ne bayan ta karɓi jakar hannunsa, sannan ta miƙa hannu za ta cire mai riga. Kamar yadda suka tsara da Farida, yau ne take so ta fara shiga ɗakin Ibrahim, sai dai ta rasa ta ina za ta fara domin wani irin tsoro ne yake kama ta. Duk da Farida tana ƙarfafa mata gwiwa, don haka ta shirya tunkarar Ibrahim don karɓar makullin ɗakin. Sai dai wata zuciyar tana faɗa mata ai kar ta bari ya san me za ta yi. Wannan tunanin shi ya ɗauke mata hankali har lokacin ya ƙure bata gama abin karyawa ba. Shi kuma gogon yana can zaman jiranta don yanzu ya riga ya saba da cin girkinta har ta kai idan ba abincinta ya ji ba sai ya ji kamar baya ƙoshi. Don ya sha zuwa aiki ya dawo haka ba tare da ya ci komai ba bayan lemo. Cikin sauri-sauri ganin ya wuce lokacin da yake fita har an fara kiran sha'awa, ta shirya mai abincin, wainar masa ta da miya, sai kuwa ruwan ti da ya sha kayan kamshi sai tashi suke. Ganin lokaci ya ƙure ne yasa ta shirya mai a cikin flax ta ce ya tafi da shi kada makarar ta yi yawa. To wannan dalili ya ja har ya manta bai rufe ɗakin nashi ba. Yana fita ta lura bai rufe ba har sai da ta yi tsallen murna kamar ya san abin da take da buƙata kenan. Zama ta yi ta karya sannan ta gyara gidan ko ina ya yi fes kafin ta fara ƙoƙarin shiga ɗakin nashi a karo na farko saboda ta gyara mai. Kamshin turaren shine ya fara mata sallama wanda har sai da ta rufe idonta saboda turaren ba dai kamshi ba, irin kamshin nan mai sanya zuciyar masoya. Kai har ma maƙiyan ko da cikin fushi ka ji shi sai ya shiga ranka. Fes ta samu ɗakin ba wani datti saboda Ibrahim ba dai tsafta ba, amma duk da haka ta shiga gyara sosai ko ina ya kuma yi haske. Ta ɗauko sabon zanin gado cikin wanda ta siya, ta shimfiɗa mai, ta wanko toilet ɗin fes, sannan ta kunna turaren wutan ɗaki ya ɗau ƙamshi mai kwantar da hankali. Lokacin da ta gama duk abin da take a zahar ta yi, don haka sallah kawai ta yi ta zauna karatu har aka yi sallar la'asar, sannan ta tashi kicin ta shiga domin tunanin abin da za ta dafa ta ƙura Ibrahim. Zuwa yanzu ita ma ta fara jin kanta a matsayin matar aure kamar kowace mace, ba kamar da ba da take wa kanta kallon 'yar aikinsa. Maimai ta yi musu ya ji hanta, sannan ta yi miyar albasa sai tashin kamshi yake, sannan ta yi zoɓo mai sanyi abin gwanin sha'awa. Lokacin da ta gama an yi magariba, don haka ta yi wanka kafin ta yi sallah. Zama ta yi ta shafa jikinta da mayuka masu kamshi da sa laushin fata. Fauda ta shafa kaɗan sannan ta feshe jikinta da turaruka masu tsada da daɗin kamshi. Doguwar riga ta ɗauko mai ƙaramin hannu, ba ta kai mata har ƙasa ba, amma dai ta sauka sosai. Rigar mai laushi ce, hakan yasa ta bi jikinta ta kwanta. Tsayawa ta tana ƙarewa kanta kallo kamar ba ita ba, yadda lokaci ɗaya ta canza. Fatar ta har wani laushi take, gashi ta kwanta lub-lub kamar ba ita ba. Hakan yasa sai take ganin abin wani iri. Falo ta dawo ta zauna zaman jiran dawowarsa. Bata daɗe sosai ba ya shigo gidan bakinsa ɗauke da sallama. Tunda ya shigo yake kallonta ganin ta yi wani irin kyau fiye da koyaushe.
Tashi ta yi hadda ɗan sauri wajen ƙarasawa inda yake tana faɗin, "Yaya, sannu da zuwa." Jiya wani abu ya mamaye tun daga kafar shi har cikin kwakwalwarsa saboda yadda ta yi maganar kamar da gayya ta faɗa cikin wani irin salo mai ɗaukar hankali. Jakar hannunsa ta karɓa sannan ta wuce ta bar shi tsaye a wajen da kallo ya bi ta ganin yadda take juya mazauni. Ji yayi wani irin abu ya taso mai. Kaya suke haɗawa cikin turoli da alama tafiya za su zuwa wani wajen. Jidda ce zaune gaba ɗaya abin duniya ya ishe ta domin kwana biyu gaba ɗaya ba ta gane kan antin tata saboda gaba ɗaya ta canza kamar ba ita ba. Yanzu ta daina mata walwala kamar da. Sannan gabanta shekaran jiya ta ci wata ƙawarta wadda a da kwata-kwata ba ta taɓa yadda ta ci wata idan ba Jidda ba. Kallon antin ta tana faɗi, "Momsi, wai ina za mu je ne? Na ga sai zuba kaya kike cikin turoli." "Jidda, ba inda zan je, ke ce dai lokaci yayi da zaki koma gidanku da zama." "A'a, Momsi, ban gane ba, ina kuma zan koma? Dama ina da inda yafi nan ne? Please ki mun bayani." "Ya isa Jidda, ya kamata ki gane ni ba mamsinki bace. Ni antinki ce, mun yi rayuwa ne na ɗan wani lokaci tare. To yanzu komai ya zo ƙarshe, don haka zaki koma ga iyayenki na ainihi." "Amma momi na ga." "Please Jidda, ki dakata min, bana son yawan magana don Allah, na faɗa miki zaki tafi gidanku cikin ƴan uwanki, wannan shine kawai magana. Zaman dirshan Jidda ta yi, hawaye na biyo fuskarta domin gaba ɗaya kanta ya kulle. Idan Momsi ba ita ce mamanta ba to wace kenan? Tana ina kuma? Yanzu me za ta yi? Me hakan yake nufi? Abinka da wadda kanta ba daidai ba, nan da nan kuwa ta ji kanta ya fara ciwo saboda tunanin da ta damu kwakwalwarta da shi. Kamar yadda anti ta faɗa, da kanta ta sa Jidda a mota bayan sallar magariba suka tafi unguwarsu. Lokacin ba mutane sosai saboda duhun gari ya fara. Kwata-kwata Jidda ƙin yadda ta yi ta fito daga motar har sai da anti ta mata tsawa sannan ta fito. Kayan sawarta ta fito mata da su sannan ta nuna mata gidan bayan ta shiga mota tana faɗin, "Nan shine gidanku, ki shiga ciki zaki ga 'yan uwanki." Daga haka ta ja mota ta bar wajen ba tare da ta jira abin da Jiddan za ta ce ba. Tun lokacin da motar ta tsaya a ƙofar gidan, baban Zina kallon abin da ke faruwa tare da baban Jidda, kasancewar suna daga wajen bishiya a zaune. Kallon ikon Allah suka tsaya suna yi ganin mace ce ta ɗauko Jidda kuma har ana kokawar fito da ita daga mota. Ganin ta tafi ta bar Jidda a tsaye a wajen ne kuma ita ko motsawa bata yi ba ne yasa baban Zi cewa ya kamata mu tashi mu je domin ganin me ke faruwa. Sosai suka yi mamakin ganin Jidda ce don duk zaman da suke ba su san wa aka sauke ba. Baban Zi ne ya kai hannu ya taɓa ta domin tabbatar da cewa ita ɗin yake gani. Da sauri ta ƙwace hannunta tana faɗin, "Karka kuma taɓa ni." Sosai yadda ta yi maganar abin ya ba su mamaki haɗi da tsoro. Anya wannan Jidda su ce? Idan kuwa ita ce to lalle akwai ayar tambaya a kanta. Domin kuwa kanta ba ƙalau yake ba. Da ƙyar aka samu ta shiga gidan shi ma da kokawa, don haka babanta ya fushi ya ce a barta ta je duk inda za ta tunda ba ta da mutunci. Sai da baban Zi ya bashi haƙuri tare da maman Zi da umman Jidda da ta fara kuka tun sanda ta ganta sannan ya haƙura. Tunda aka shigo da ita gidan take kuka kamar ranta zai fita saboda tsabar kuka. A haka aka kwana bata yi bacci ba, su ma bata bar su sun rintsa ba. Kwanan Jidda 3 da dawowa amma har yanzu ba abin da ta canza, kullum cikin kuka take, idan an ga ta yi shiru to bacci ta yi ba inda ta je. Sai dai maganar ta guda ɗaya kullum shine a maida ita wajen mamsinta, abin da take iya cewa kenan. Baban Zi ne ya ga abin ya wuce lissafi tun suna ganin lamarin wasa da rainin hankali har abin ya fara fin ƙarfinsu. Baban Jidda ya samu domin su yi magana akan lamarin. "A gaskiya ina ganin lamarin yarinyar nan kamar akwai sihiri a ciki. Saboda abin nata ya fara wuce tunanin mai hankali." Baban Zi ya faɗa yana kallon abokin nashi kuma ɗan uwan shi. Shiru baban Jidda yana tunani akan abin da aminin nasa ya faɗa, tabbas gaskiya ne akwai alamar tambaya a lamarin. Don haka ya nisa sannan ya ce, "To yanzu me kake ganin za a yi?" "Eh to ni dai a nawa lissafin mu kira wani daga malamanmu na musulunci su duba ta saboda abin ya fara bani tsoro kwata-kwata, magana ɗaya take kullum ko abinci ba ta ci sai dai a yi mata ɗora." "Gaskiya ne, shikenan insha Allah idan an yi sallar magariba sai mu yi magana da liman." Daga haka suka yanke shawarar abin da ya kamata a ce sun yi. Yau ma dai yana zaune cikin ofis ɗinsa aiki yake sosai saboda ya tara aiki kwana 2 bai samu zuwa ba saboda ya yi zazzaɓi a tsaitsaye. Jin karar an shigo mai ofis ba tare da neman izini ba ne yasa ya girgiza kai domin ya san mutum ɗaya ne yake mai haka shine Hafiz. Don haka bai ɗago kansa ba ya ci gaba da abin da yake jin shirin ya yi yawa ba a shigo ba ba a yi magana ba ne yasa ya ɗago kansa. Rufi ya gani a tsaye jikin ƙofar cikin doguwar riga baka da mayafinta, fuskarta ta yi fayo ba komai sai kwalli da ta sawa idonta sai tashin kamshi take. Tashi yayi tsaye yana kallonta, ita ma shi take kallo. "Ko dai baka yi farin ciki da ganina ba ne?" ta faɗa cikin shagwaba tana tsare shi da ido. Bai sanya aka yi murmushi ya kubce mai ba yana faɗi, "Nayi mana, amma wa ya kawo ki nan ɗin?" Ya faɗa daidai lokacin da ya ƙarasa inda take tsaye. "Kai yaya, dan Allah haka zaka sauƙi bakinka? Yanzu ko zama ban yi ba bare ka bani wani abu na sha har ka fara tambaya ta yadda aka yi na zo. To zan koma inda na fito kawai." Ta faɗa tana juyawa da niyyar za ta fita daga ofis ɗin. Da sauri ya sa hannu ya riƙo ta yana faɗin, "Haba sorry, karki koma kin ji? Wallahi yanzu haka ke nake tunani a raina. Mu je ciki ki zauna."
Da kallo ta bishi duk da ta fahimci bai san yayi wannan maganar ba, amma har zuciyarta ta ji daɗin hakan. Ko ba komai yanzu ta san yana son ta, ko kuma ta ce ya fara son ta kamar yadda ita ma ta fara. Lemo da ruwa ya kawo mata mai sanyi, sannan ya zauna a kusa da ita, kasancewar akwai kujera two-seater a ofis ɗin. Sai yanzu ya lura ashe da basket ta shigo a hannunta, food flask ya gani a ciki, don haka ya san da abinci ta zo. Yauwa, dama kamar kin san yunwa nake ji, wallahi ba abin da na ci. Tunda na baro gidan ina ta fama da aiki, shi kuma wancan ɗan rainin hankalin kwata-kwata ban gan shi ba yau. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce mai komai ba, ta fara zuba mai abincin. Dambun kuskus ta yi. Ya sha kayan lambu da hanta, sai tashin kamshi yake. Tun kafin ya fara ci ya haɗe yawo saboda yadda kamshin girkin ya bugi hancinsa. Tabbas shi shaida ne, Rufi ƙarshe ce in dai wajen iya girki ne. Cokula ta sa guda biyu a ciki, alamar ita ma za ta ci, don haka bai ce komai ba suka fara ci. Kowannen su fuskar shi ɗauke da murmushi, wanda da za a ce kowa ya faɗi abin da ke sa shi murmushin ba su sani ba. Kawai dai sun san suna jin su cikin wani irin farin ciki marar misaltuwa da annashuwa. Suna tsaka da cin abincin ne ya ji an shigo ofis ɗin ko sallama babu. Kansa ya ɗago yana ƙoƙarin yin magana, wadda ya gani a tsaye ne yasa ya ja bakin shi ya tsuke. Jamsi ce ta tsaya cikin ƙananan kaya, riga da wando, ta ci kitson ƙari a kanta kamar ba 'yar Hausawa ba. Sosai ta ji shokin ya shige ta ganin Ibrahim da Rufi suna cin abinci a kwano ɗaya. Me hakan yake nufi? Ibrahim ya shirya da Rufi ne kome? Da sauri ta ƙarasa inda suke tana faɗi. Gaskiya ka bani mamaki yadda kake nuna kai namiji ne, ashe ba haka abin yake ba. Yanzu ka yadda mazinaciya karuwa ta zama matarka? Kai da kanka kake faɗin ba za ka iya rayuwar aure da ita ba, sai gashi yanzu kana yi, kenan kai maƙaryaci ne. Tun sanda ta shigo ofis ɗin Rufi ta tashi tsaye, banda ogan da ya ci gaba da cin abincin shi hankali kwance kamar bai san da zaman su a wajen ba. Sai da ya gama cin abincin ki tsaf sannan ya tashi tsaye, kallon su yayi su duka, sannan ya fara magana cikin kausasshiyar murya. Jamila, na ji duk abin da kika faɗa, amma ina so ki faɗa min inda kika san cewa Rufaida ba budurwa na aura ba. Sannan mazinaciya ce, ni kuma na yi miki alƙawarin zan aure ki, domin kuwa na san ni da ke ba mu taɓa wannan maganar ba. Kama kama Jamsi ta hauyi domin bata yi zaton zai mata wannan maganar ba. Rasa abin da za ta ce mai ne yasa ta cewa, a gari na ji, waye bai san wannan maganar ba? Kallon ta yi tsaf ya gama karantar ta, da alama ta manta shi ɗin ɗan sanda ne. Don haka tun sanda ta fara raba ido ya gane ba ta da gaskiya kwata-kwata. Hannu ya ɗaga mata yana faɗin, ƙarya kike, domin da a ce akwai mutanen gari da suka san wannan abin, to da tun sanda za a ɗaura mana aure, don haka ban yadda da ke ba. Juyawa ya kalli Rufi da jikinta yake rawa sosai, zuciyarta take mata zafi. Tabbas duk macen da bata riƙe mutuncinta ba ta gamu da ɓacin rai sosai. Kalmar mazinaciya da ake kiranta da shi yake dukanta, duk da ta san ba ƙarya suka yi ba. Kin san Jamila ne? Ya jefa mata tambayar ba tare da ya kuma kallanta ba. Cike da sanyin jiki ta ɗaga mai kai alamar eh. Malama, ki buɗe baki ki mun magana, ko akwai kurma ko bebe ne a nan? Ya faɗa a hasale. Bakinta na rawa ta furta, eh, na santa, tare muka yi kandi. Kallanta ya kuma yana karantar yanayinta sannan ya jefa mata tambaya, wace ce ita a wajenki? Ba na son ɓata lokaci, ki faɗa min gaskiya, idan ba haka ba kuma. Ya ja kwafa ba tare da ya ƙarasa maganar ba. Ita ɗin ƙawata ce, tun muna JS1 tare muke kuma tare muka yi kandi. Gaba ɗaya Rufi ta kwashe rayuwar da ta yi da Jamsi ta bashi labari sosai, lamarin Jamsi ya bashi mamaki. To wani abu Rufi ta yi mata haka da take son ta ɗau fansa a kanta? Jamsi ya kalla, gaba ɗaya ta gama tsumewa a wajen cike da dana sani haɗi da nadama. Ke ya daka mata tsayawa saboda gaba ɗaya ji yayi ya tsani Jamsin. Cikin rawar jiki ta ɗago tana kallon shi, faɗa min gaskiya, uban waye ya san kin lalata mata rayuwa? Domin daga ji wannan abin da biyu aka yi shi, faɗa min waye ya saki. Wallahi Allah Ibrahim ka yadda da ni, ba wanda ya sa ni, ni ce na sa kaina. Na yi ne domin na ɗau fansar abin da mahaifinta ya yi min. Gaba ɗaya ɗagowa suka yi suna kallon ta da jin abin da ta faɗa. Abba na kuma? Rufi ta tambaya cike da ƙaguwa. Kwarai da gaske Rufi, na shigo rayuwarki ne ba don na cutar da ke ba. Ina son ki ne tsakani da Allah, sai dai kuma daga ranar da na fahimci yar wace ke, zuciyata ta canza a kanki. A yau zan faɗa miki abin da baki sani ba game da ni. Da farko sunana Jamila Yakub, kamar yadda kika sani, ni mahaifiyar ƙaramar hukumar Bagwaici da ke jihar Kano. Mu biyu ne a wajen iyayenmu, daga ni sai ƙanwata. Mahaifinmu ba mutum ne mai hali ba, hasali ma abin da za mu ci wata ran gagarar mu yake. Muna cikin wannan rayuwar ne mahaifiyarmu ta fara ɗora min tallan gyaɗa mai gishiri. Ina zagawa a haka har na kai shekara 15. A da ina talla na iya cikin ƙauyenmu ne, amma da na ƙara wayo sosai sai na fara zuwa cikin gari. Sosai Allah ya sa wa sana'ar tawa albarka har muna samun mu ci abinci sau uku a rana. Fara zuwa na cikin gari ina ganin yadda 'yan mata suke rayuwarsu. Sai abin ya fara bani sha'awa har na fara kwaɗayin shiga makarantar boko, duk da ko firamare ban gama ba. Ina cikin wannan hali ne Allah ya haɗa ni da wani Alhaji Mamman wanda kusan kullum sai ya siyi gyaɗa ta gaba ɗaya ya ce na yi sadaka. Ana haka har ta kai da mun fara sabawa da shi. Idan ya zo za mu zauna mu yi hira abinmu. Ganin haka ya sa na yi tunanin faɗa mai abin da nake so ko zai taimake ni, tunda na ga yana da kirki. Alhaji, dama taimako nake so ka yi min don Allah. Wanda ta kira da Alhajin ne ya kalle ta, dama kuma can idon shi yana kanta. Da alama akwai abin da yake kallo a jikinta.
Ina jin ki, wani taimako zan miki haka Jamsi 'yan mata? Ya faɗa yana wani kalar murmushi. Dama wallahi ina so na ga ina karatun boko, shine nake so ka sa ni ko ka biya min kuɗin littattafai, ba sai na biya da kuɗin gyaɗata ba. Tunda ta fara maganar yake kallon ta yana saka wani abu a ran shi, don haka ya ce, ai duk kuɗin gyaɗarki ba zai ishe ki karatu ba, sai dai idan zaki yi wani aikin na daban. Alhaji, wani aikin kuma kamar wanne kenan? Kallon ta yana kunna motar shi zai bar wajen yake faɗin, gobe idan na zo ma yi magana, yanzu sauri nake ana jira na. Daga haka ya ja motar ya bar wajen. Kwance ke a kan gadon shi sai juyi yake yana tunanin ta, tabbas yarinyar kyakkyawa ce kuma gashi tana da kayan hutu a jikinta. Idan ya same ta to lallai zai huta da ita ba kaɗan ba. Yana tsaka da wannan tunani ne matar shi ta shigo ɗakin, don haka ya aje komai sai da safe. Washe gari da wuri ta zo wajen da suke haɗuwa saboda da maganar ta kwana a ranta. Ita dai burinta ta yi karatun boko ita ma. Yana zuwa wajenta ko gaisuwar da suke bata bari sun yi ba, ta fara tambayar shi, Alhaji, ya magana karatun? Dariya yana faɗin, haba Jamsi mai kyau, ki bari mu gaisa mana sai mu yi maganar. Kunya ce ta kama ta da ta tuna ashe ba su gaisa ba. Bayan sun gaisa ne yake cewa, kin ga aikin ba wani mai wahala ba ne. Shara ce da goge-goge zaki a kamfani na. Zan dinga baki 10,000 duk kwana 30, kin ga ai ya ishe ki ko? Ido ta zaro waje tana faɗin, 10,000 Alhaji duk wata? Ai kuwa zan yi wallahi, kaga har murja kanwata sai na saka a makaranta. Shi dai kawai dariya yana binta da shu'umin kallo yana ayyana abubuwa da yawa a kanta. To da Jamsi ta koma gida bata sha wahala wajen faɗa wa iyayenta aikin da Alhajin ya samar mata ba a kamfaninsa. Kuma sun yi farin ciki sosai tare da fatan Allah ya masa albarka domin ya taimake su. Wajen da suka saba haɗuwa idan ta fito talla ya zo ya ɗauke ta suka wuce kamfanin, ya nuna mata iya inda za ta dinga sharewa. Ofis ɗinsa kawai, don haka ta ga aikin ba yawa. To a haka na fara aiki a ƙarƙashin kamfanin mahaifinki ba tare da na san yana da wata manufa a kaina ba. Sati na biyu da fara aiki na ga ya fara canza min daga yadda yake. Sau da yawan lokaci yana cikin banɗaki sai ya kira ni ya ce na kai mai wani abu, ko kuma ya kwance wando a gabana, sai dai ni na kawar da kaina har ta kai abin ya zame min jiki na daina damuwa. Kullum da safe ni nake zuwa, idan an tashi ya kai ni tasha na hau mota na tafi gida. Haka nake har tsawon wata ɗaya. Ranar da na cika kwana 30 ya bani kuɗi na cif 10,000. Sosai na yi farin ciki rana ta farko da na riƙe 10,000 tawa. Da zan koma gida har tsaraba na siya na tafi da ita saboda murna. To daga lokacin muka fara cin abinci mai kyau. Ranar wata Asabar ya ce na zo aiki, kuma a ƙa'ida bana zuwa Asabar da Lahadi. Don haka na zo, na zata za a yi aiki ranar, sai dai kuma tunda na zo kamfanin na ga ba ma'aikata ko ɗaya. Cikin ofis ɗinsa na same shi, daga shi sai jallabiya yana zaune. Kira na yi yana faɗin, Jamsi mai kyau, ga takardun makaranta na samo miki, amma ba zan baki ba har sai kin yi min wani abu. Da sauri na ƙarasa kusa da shi ina tambayar shi me zan yi mai. Kallo na yi sannan ya ce, abin da za ki min sirri ne, bana buƙatar kowa ya sani. Idan kin yi alƙawari ni da kaina zan biya miki kuɗin makaranta. Eh Alhaji, na yi ma alƙawari ba wanda zan faɗa wallahi. Na faɗa cikin rawar jiki saboda samun abin da nake so. Oke, kalli nan, ya faɗa yana kwaɓa jallabiyar jikinsa, sandar girman shi na gani ta tashi sai nishi take. Na tsorata sosai kasancewar wannan ita ce rana ta farko da na fara ganinta. Cikin rawar murya nake faɗin, Alhaji, me kuma zan yi da wannan abin naka? Kin ga ki kwantar da hankalinki, ba abin da yake, kuma ai ba dole na yi miki ba. Kawai dai na baki zaɓi, ko dai ki sha min ko kuma ki haƙura da karatu. Sosai jikina ya sanyi, kenan ba dan Allah zai taimake ni ba, sai kawai dan na sha mishi abin fitsarinsa. To wai dama ana sha ne? Na jefa wa kaina tambaya. Ganin kamar bani da niyyar yi ne yasa ya ce, idan baki shirya karatun ba tashi ki tafi gida. Da sauri na matsa gare shi, ba yadda zan yi tunda ina so. Ido na na rufe, hannu na rawa, na riƙe na kai baki na a hankali na fara tsotsa kamar na samu alawa. Ai kuwa nan da nan numfashinsa ya fara canzawa saboda daɗin da ya fara shigar shi. Nan za mu tsaya sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Secondary School wanda Shalele ta wallafa.
Kar ku manta da danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin sababbin littattafan mu ƙayatattu masu faɗakarwa, nishaɗantar da ku suna nan za su ta zuwar muku a wannan tashar taku mai albarka. Ku dai kawai kowane lokaci ku kasance tare da mu. Mun gode.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayatattun littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.